Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci. Da sake kasancewa da mu a cikin wannan tashoshi namu na Gidanmu Arewa, Al'amin Sokoto TV, Jaruman Dambe TV, Shamsu Shagon Niga TV, haka zalika da 'Yan Mazan Jiya TV. Kuna iya ganin maimaicin kuma shi wannan shiri wato na sharhin dambe a tashar mota Matasan Arewa. Wato muna da kuma tashoshinmu na Facebook, Al'amin Sokoto TV da 'Yan Mazan Jiya da dai sauran tashoshinmu, ko in ce feji mu na Facebook. Wato wannan shiri na sharhin dambe wanda kan zakulo muhimman batutuwa mu yi sharhi, mu yi fashin baki. Haka zalika muna yin hasashe a damben da za a yi, kuma muna yin wato fashin baki akan damben da ya riga ya gabata. To, kamar kowane lokaci ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga, matashin mai sharhi akan harkokin wato damben gargajiya, haka zalika tsohon ɗan damben Jamus wanda ya yi ritaya kuma wanda Gurmaɗa ne suka sa shi ritaya a nan cikin garin Sokoto, gidan ɗan Zuru, wato Mami kenan, a dambensa da Shagon Altini. Godiya ta musamman ga wato ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, masu yi mana fatan alkhairi da masu yi mana addu'o'i da masu tambayoyi, masu korafi, kai har masu suka, ba mu yi sai da ku. Dukan ku mune muku godiya. Kuma muna ƙara jaddada godiyarmu ta musamman ga Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau Da wato Alhaji Yunusa mai agogon hannu, akwai wato Alhaji Ali mai zinarin mun je Kano, akwai Alhaji Ali a Koki da Shamsu na Gwammaja.
Sosai.
Akwai manya-manya masu gidajen mu ba za mu Sa'idu Maiduguri.
Maiduguri. Baba Alhaji Ahmadu Gari.
Mai mota. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Allah.
To, kun san an ce shi wato sharhin dambe muna zuwa jiha-jiha, muna zuwa gari-gari, mu kalato muku wato irin abubuwan da suke gudana. To, za mu yi magana ne yau akan masu yin alwashi su cika, da waɗanda ba su yin alwashin, su yi alwashin kuma alwashinsu wato ba zai cika ba. Shamsu, bari mu fara daga jihar Kano. Buhari Shagon Yalo Dan Suru shi ne kanin ainihin Shagon Yalo Dan Suru, wato wanda yake da dambe. Shagon Yalo Dan Suru yana ɗaya daga cikin wanda Autan Mamman ya tara ma kisa, wanda aka kiyasi kisan da ya mishi zai kai takwas ko tara ma ko 10 ga yadda an kai abin nan. To, a hirar mu da Buhari Shagon Yalo ya yi alwashi cewa duk da Allah ya haɗa shi da Autan Mamman, to wallahi babu zaman lahiya da shi da Autan Mamman, sai ya nemi wannan fansoshin, don ya sha ma buge yayan nashi ya zauna ya ta kuka saboda takaici. Ya ma sha ƙoƙarin ya hana mishi damben da yake yayan nashi mai zuciyayi ne, sai ya ƙi bari. Alwashin Shagon Yalo ya cika? Sha.
A yana ko ina.
To.
Ai gaskiya yana so ya sani. Wata Mamman ba ɗan dambe ne wanda ake wa alwashi ba. Saboda waɗanda suka bi suka mahi Buhari Shagon Yalo sun yi alwashin. Bai cika ba. Zan iya kama misalin Zazu. Wanda ya yi ta alwashi ta haɗa.
Dawo kan Buhari Shagon Yalo, ai za mu lissafa waɗanda suka yi alwashi kan Autan Mamman ne, ai kaga suna da yawa.
To in To lalle Buhari yana da akwai inda ya wuri ɗaya da ya ƙoƙari.
Mu fara da Buhari.
Na yadda ya dambe.
Ya cika abin da ya niyya.
Eh, yawwa.
Alwashi ya cika niyya ta na cewa ya taka dambe da Autan Mamman kuma yi dambe.
Eh, sosai.
Wannan alwashin ya cika.
Eh, sosai.
To, haƙa ce ta cimma ruwa ita?
amma Na rantsa da Allah ko haƙa ta ko ba wai ta cimma ruwa ba. Wallahi ko ba su kasa ma ba a yi ba, balantana a yi magana cimma ruwa.
Inna lillahi.
Saboda kuma ni tun kayan a yi dambe wallahi na san haka. Ka san me yasa? Ai Buhari Shagon Yalo dan dambe ne wanda wani lokaci za ka ga kamar dan yunwa dambe ke gare shi ma.
Gaskiya bai da tsoro kuma.
Eh. Yana da cikin wayanda idan suna dambe za ka ga wani lokaci in ma an raba Bai son, kamar bai son araba ya karkar na ci gaba dai.
ba su jin daɗi. Gaskiya ne.
To amma me ba zan ce abin nan ba, amma dai gaskiya gaskiya tun kayan a yi da wannan damben. Duniya abin da ma na yi tunani kisan da za a yi ma sai a yi haka nan muni ne.
Overall Buhari ya yi ƙoƙari ko?
Na.
Damben da ya yi har ya kai turmi na biyu kuma ya buga an buge shi. To da kasancewar sanin shi misali abinda nake son in faɗa maka.
Zan je to, abu biyu ne.
Tunda Autan Mamman so da yawa ma duka guda ya kawo mutum.
Na'am.
Ba kowa ke hita turmi na farko da Autan Mamman ba.
Abin guda biyu ne.
To me faru?
Na farko dai na gaya ma ƙoƙarin da ya na shiga filin ayi.
Ɗaya.
Na biyu kuma rashin ƙoƙarin da nace bai ba alwashin da ya yi.
Da bai cika ba?
Sosai.
Tau.
Ai ya kamata a ce ya sa Autan Mamman ko da kujera.
Gaskiya ne.
Ne. To in ma ga zuciya sha zahiri ga zuciya ta dambe wallahi na yaba mai.
Ni ma na
Kuma ina jin daɗin haka nan ne. Ina son mutum mai zuciya yi.
Gaskiya ne.
Saboda in dai har kana da zuciya yi ba gwada Autan Mamman yake ba. Wancan tashi ko tashi in dai har wannan zuciya akwai ta. Wallahi za ka iya ganin kuma haka shi ɗin ta cimma ba.
Wata rana ya samu ya kifar da shi ba.
Eh, yana na iya Haka ɗin ta faru.
Gaskiya ne.
Ga abin da ya buƙata.
Mutum na biyu wanda ka so ka ɗauko shine Zazu, shi ma ya yi nashi alwashi cikin nan gidan can wurin.
Na'am.
A can wurin muka yi hirar da shi, ba zan manta ba.
Tabbas tabbas ga wuri na su cuwali ina.
To, haƙar Zazu ita ta cimma ruwa?
Ha ina ko. Aini ina gaya ma ba ma taɓa ganin ɗan dambe da ya rena Autan Mamman, ko kuma in ce ban taɓa ganin ɗan dambe mai ƙasa da faɗi yake ce ko sama da faɗi.
Mai cika baki.
Abin nashi shi ma ya haya ma ya wuri. Kai da ka je ka jima baka dambe. Idan ka dawo Zazu, abin da zan yi tunani duk da kana training za ka samu kamar irin su Bahagon 'yan sanda. Idan na ce irin su Bahagon 'yan sanda, kai ka fahimci me nake nufi.
Gaskiya ne.
Ko ka so ko ka ƙi ka san Bahagon 'yan sanda ba cikin zahi yake ba.
Gaskiya ne.
Ya samu irin su Bahagon 'yan sanda.
Haka.
Da duk wa'in makamantansu wa'anda ya san ya fara yi gare su, yana yi yana yi kafin fitin su ya dawo.
Gaskiya ne.
Amma zuwan farko sai kama Autan Mamman. A lokacin da aka tambaye na ya magana.
Na'am.
An ce Zazu ya yi ƙoƙari ya zuciya, amma na ce masheki masheki masheki. Na ce wallahi Zazu ya yi hauka.
Hauka.
Ya yi hauka.
Na'am.
Waya kana ya ganin akwai abin da zai sa Zazu ya bige Autan Mamman? Na ce to ka san dai mutum na kawo duka ya fara ko ce na ce to kowannan ba a yi.
Gaskiya ne.
Lalle kowannan ba za a yi ba.
Gaskiya ne.
Saboda da Autan Mamman yana da cikin 'yan damben da ba Jamus ba, ba kudu ba, ba Gurmaɗa ba. Kowane ɓangare za ka ji sun tabbatar da cewa ɗan dambe ne wanda ya dambe.
Gaskiya ne.
To lalle lalle ni dai gaskiya na tun kayan a yi damben ni gaskiya na tausaya ma Zazu.
Mai alwashi na uku shine Baran Isa Kasa, wato Sha'aban. Shi ma kafin su yi wannan damben da Autan Mamman, shi ma ya yi nashi alwashi, amma akwai wata kalma da na ji yana faɗi a wata hira da aka yi da shi.
Na'am.
Cewa Autan Mamman wai gudu yake mai. Ya ce Autan Mamman yana gudu.
Wai a ce biredi Wai biredi ya bugi fanke kenan. A to wannan biredi ma fulawa ya buga. Saboda mi? Saboda yau duk wanda misali kamar yadda irin yanayin damben Sha'aban, duk wanda Sha'aban zai buɗe baki ya kalle shi ya ce bai tsayawa, to wallahi in ba dan da irin Autan Mamman ne ba zan ce aji dambe. Don an wallahi an kare shi.
To ba ka ganin dawowa shi yanzu ya ɗan caccanza?
Ka san me ke faruwa? Ka san abin da gudun da yake magana?
Salon damben shi. Ai.
Akwai ranar suna damben ya dan sumar da Autan Mamman. Ka san kuma shi kuma Autan Mamman yadda horo ya ce ko gudu samun wuri ne ko? Ya
Gudu samun dama, tsayawa samun dama.
Ya ara sana'a su horo shi ba yi ne.
Ya arsa ra'a.
To ina ga wannan ne. To kawai shikenan wannan ba zai kawo cewa kai Autan Mamman ya wuce a ce mai tsaya mai irin Sha'aban ya wuce nan. Gaskiya wannan kawai ya faɗi daɗin bakin shi ne.
To Shamsu, ka kayan mu ga abin nan, ka ɗauko wata magana wadda ya kamata ba mu taɓa yin ta ba, shine gudu a harkar dambe, Shamsu.
Na'am.
Wasu suna ganin gudu ɗin nan ci baya ne.
Na'am.
Wasu suna ganin gudu kamar wani ɓangare ma kamar wai jarumta ce ma ka yi mai kawahon ka kayi ta. Shamsu, za mu ɗan yi magana kan gudu cikin harkar.
Ok, irin idan duka ya ma yawa ka banka a guje ko kuma a kuna cikin dambe mutum ya tsayawa ciwo.
Ya kama ka ka banka da gudu shi ake magana. Ai ya kamata ma mu bambanta wa mutane gudu.
Iya, shi ne nake magana.
Akwai ɗan damben da bai tsaye da ƙafa ana biya ta bai tsayawa, shi gudu ne a harkar dambe.
Na'am.
Sai irin wanda shi Sarki Ashiru Horo ya yi.
Eh, wanda wuya za ta sa mutum ya buɗe a guje ya Eh, sosai.
Yawwa, wuya za ta sa ka ruga da gudu.
Yawwa, to yawwa, to shi yasa.
Bari mu bambanta su, Shamsu.
Na'am.
Gudu cikin su wane ne ainihin gudu ga harkar dambe? Wane ne yaren dambe ya yarda cewa shi a gudu?
Wanda ake gudu shine ka zo ana damben don aka zaburo aka zo za a kawo ma duka ko kuma ana son ka tsayar da kawa amma ina yana kamar yadda shi Sha'aban yake.
Ba za ka tsaya ba. Na'am.
Shi Sha'aban gudu yake.
Ga dambe da ana ciko cikin hili.
Yana gudu.
Yana gudu.
Ta.
Ko kurma kowa ganin shi da lasanja. Kuma mafi yawan ma 'yan dambe da yawa manya za ka ga Garko Kurma shi ma bai tsaya musu, shi ma gudu yake.
To wannan shine gudu ga harkar dambe.
Shi ake kira gudu.
Cikin Jamus suwa 'yan maguda.
To.
Dogon Mamman na gudu.
Dogon Mamman yana gudu. Yana gudu. Iyaka dai ko da yana gudu din za ka ga ba wai a guje ba. A da ciwali Dogon Mamman yana gudu.
Kamar 'yan damben da an kai, Shamsu, akwai waɗanda duk wuya, duk rintsi ba su ɗauke ƙafa.
Sosai, Jafaru ai shi ke dalilin da yasa ya ci sarautar dambe kuma kai jarumtar duk ake tunanin ya kai.
Jafar bai gudu.
Jafaru bai gudu.
Mamman na gudu.
Mamman raba gaddama bai gudu.
Eh. Mamman bai gudu.
Mamman bai gudu.
To
Kai shi ko ƙarami amma Mamman bai ɗauki gaba.
Duk bala'in da ko ka ɗauko
Duk bala'in Jafaru ka duba haka Mamman bai ɗauki mai kafa.
sai da sai da
Duk bala'in mai kasa bai ɗauke mai kafa.
Bai ɗauke mai ƙafa.
Sosai, shagon nan ta gaya na cikin yan damben da ba su ɗauki kafa.
Eh, musamman in suna yi da mai caji ko.
Na'am. A wayan nan ka dole ya ɗauki kafa ai.
Ai na ga damben su da kwanta gora don an karso ruhu sai ya ce to ashe shi ma dai ya san hannun mai caji matsala.
Allah dole ya bala'i wa Allah. Sosai Sani dan gurmaɗa.
Bai gudu.
A bai gudu in dai ba da irin su mai caji yake ba ko ba gaskiya ba.
Yana tsaye da kafa shi ma.
Shi ma yana tsaye da kafa ko kuma in ce shi yana cikin damben da gaskiya da yawa sun cika binka.
a ta gamewa. Shamsu
Sai dai ga ake suna binka su ba zai bi su ba.
To bari mu duba sana'a shi wadda wani lokaci wajen sharhin dambe ko in ce commentary da turanci, idan an ka tiki mutum ya riga yana tsallaka ana cewa ya ari sana'a horo.
Na'am.
Har mutane suke ta tambaya me yasa ne danganta gudun nan na horo tunda ba shi ɗaya ya yi guje-guje ba Shamsu a harkar dambe, me yasa nake cewa sun ari sana'a horo? Kana iya ba su ga ansa?
Ah, ai abin da ke faruwa shine wannan amsar da zan ba da kuka ita zaka ba da.
Gaskiya ne.
Ai ana gudu, ana irin wannan gudu a hita. Ali Zuma na ga ya haka nan da Sufiyanu.
Ali Zuma ya yi da Sufiyanu.
Na ga Shamsu kanan Emi Kaduna.
Da shagon ɗan digiri. Eh.
Na gani. Amma me yasa na horo ya fita? Saboda horo ko da ake wannan abin sarkin dambe ne.
Gaskiya ne.
Sannan sunan horo, sannan horo dan abu kaɗan idan ya yi yanzu. Misali, ko ina zai watsu. Dole hera kowa watsuwa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan lokacin da su Ali Zuma duk suka yi misali wancan damben ba a samu harkar social media yanzu ba, saboda mafi yawa ma ga lokacin sai in wanda ya kalli kasa zai gani.
Sai wanda ya kalli
Amma shi lokacin da horo ya yi duk inda ka je daidai gwargwado ga harkar social media za ka gashi nan. Ana aza wanda har yau idan za ka je za ka ga guje-gujen ba so da yawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Misali na damben su da shagon
Ka taɓa ɗaukar gudu ga wannan a matsayin gazawa ko abin kunya? Shine dama tambayar.
A ba abin kunya ne ba.
A buge ka ka ruga da gudu ana bin ka da gudu.
A in dai ban gudu na ce tore ko.
Eh, na ce tore.
A bai ba a jaruntaka ce.
Da cikin Jama'a 'yan kallo, shin gudu abin kunya ne ko kuma jarumta ne?
Jaruntaka ne.
Kasawa ce Shamsu. Ya za a buge ka kake tsayawa ka rama ka tashi ka ruga da
A'a, A ban yarda. An so da ni ai da aka ji. Ai nan ko nan garin ne ina gaya ma akwai wasu 'yan dambe waɗanda nakan kira su ƙananan yara ne. Na ce musu wallahi ba ku taɓa tasiri a dambe.
Na'am.
Ya za a yi an kawo ka bakin gadaga. Duka ya ma yawa, hannu daga gani bala'i ne.
Gaskiya ne.
Duka ya ma yawa ga ka kana ganin za ka yi tsallakawa wai ka yi tsere kawai mutum ya taɓin kai ya ta duka ya ta duka ya ta duka. Ka fahimce ni da kyau? Ba wai a'a ana kawo kana kawai sai ka ce na buɗe abu. A'a, duka ya yi yawa ya yi yawa, ka yi ƙoƙari ka ƙi faɗuwa ne.
Shagon Niga, me yasa 'yan dambe ke cewa da gudu ƙara a faɗi gobe a shawo fansa?
Wannan wallahi karkarar magana ne kawai. Ai ko horo na faɗin haka nan.
Eh.
Sosai. Sannan Jafaru sannan yana zuwa Jafaru ɗin da ake magana ai yana ai akwai wanda shi ma Jafaru yana musu gudu.
Gudu babu tsoro, babu Kaga ai Audu ɗan ɗiri cikin garin Huntuwa ya sa shi Jafarun gudu har kuma ya cije shi da sauransu.
To ka gani. To shi To horo ya sa shi gudu.
Eh, ya sa Jafar gudu.
Sosai.
Ha.
Horo ya sa Jafaru gudu sannan ka yadda shagon karamar hukuma ke mai.
A ina?
Wannan ai damben da suka yi na ƙarshe wa damben Jafaru na ƙarshe. Ai nan zaka duba cewa shi Jafaru shi horo ke bi yana yin cikin shi. Shi Jafaru shi ke ja baya yana gyara shagon mada.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma horo cikin shi kawai ke yau yau.
Gaskiya ne.
Don da ma ka san akwai situation. Na ga clip ɗin damben shi da Sani Sangwama wanda har gobe yana buƙatar in je wurin dattijo na yan karɓo shi. Shi kan wannan Eh, zagaye Jafaru ke yi na rantsa Allah ya kasan First Lady.
Damben Jafaru da Sani Sangwam. Na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma duk da haka sai da Sani Sangwama ya bige shi. Wallahi tallahi zai na je wurin dattijon nan don ina da buƙatar ni kaina kasa.
To Allah ya sa shi na raye Shamsu.
Amin ya Allah.
Allah ya sa mutum.
Amin.
Wato akwai ajiya da mun kai Shamsu da Kasancewar mu ba mu san cewa wannan lokaci zai iya zuwa na social media wanda za a buƙaci waɗannan abubuwa da wannan duk a ji.
Kwanan ba akwai ɗan sharhin da na yi har nake
Amma muna cigiya don Allah masu wannan ajiya ta tsoffin kaset mai zare in ya shekara 90 to ku kawo mu, muna da yadda za mu yi kwambatin nashi.
Shine akwai wani mutum da aka gaya min nan ƙauyen Bakura. Lokacin muna shiri har mun nemi a ɗauki nauyin wannan shirin. A shine mutum na ƙarshe wanda ya yi dambe. Shine mutum na ƙarshe ƙwara guda wanda za a ce ga shi raye yau wane ya taɓa dambe shago. Saboda an gaya min yanzu hanzu haka yana da wurin shekara 111.
To, Shamsu, ban da wani labari.
Wallahi tallahi Wallahi na zo sharhin da muke da ni da Zurƙan na yi wannan bayanin a lokacin.
Ƙauyen Bakura cikin.
Na ce to akwai waɗanda na san suna da buƙatar tarihi, ku ɗauki nauyin wannan shirin mu je mu yi to.
To ga Idan wanda ya kama labarin idan ya ji wannan, idan ya kalli wannan shiri, ka ɗauki lambar wayata ka kira ni.
Abin da ya kaga bai samu ba. wannan
Insha Allahu akwai su Alhaji Ibrahim Goggo Shinkafi, akwai su Dr. Aliyu Modibo, akwai su Alhaji Ali Mai Zinari, akwai su Alhaji Yahaya Kashankari, akwai su Alhaji Faruku Ɗakin Gari. To duka suna kishi wato na me yake da suna, akwai Alhaji Hamza Jalingo.
Sosai, saboda kaga su suna da ma
akwai Usman Zara Mai Goro. To duka cikinsu na tabbata za su Alhaji Ali Koki.
ne fa babana na Ahmadu Gari.
To Alhaji Ahmadu Gari ma zai iya ɗaukar nauyin wannan shiri. Zan je kuma zan je wajen wannan dattijon za a kawo. Masu buƙatar kasusuwan mu na wato tsoffin mawaka, kuna iya kun tuntube mu a lambobin mu. Duk wata waƙa da kun ka sani ta dambe, insha Allah za mu samu.
Aminu, ayi hankuri, ina da wata magana guda.
Eh, to kafin
Wadda in na faɗi idan akwai yiwuwa mu yi ta shafi, in babu yiwuwa ya danganta ga yadda ka tsara.
To Shamsu.
A shekara 20 da suka wuce. Gurmaɗa. Na yi wannan magana cewa ba su taɓa ɗan nan mai garkwacin duba. Shekara 20 zuwa 15 da suka wuce. Ɗan dambe dai.
Shekara 20 zuwa 15.
Tabbas irin garkwacin da su ba su taɓa yin shi ba.
Shamsu, ma'aza shiga ma'auni Gurmaɗa kawai ko Hajja Musa Kudu?
A Gurmaɗa. Su dai Gurmaɗa ba su taɓa yin shi ba.
Me yasa?
A garkuwar Cindo akwai abin da ya wanda kwanakin nan ni na jinjina mai. Yana yawan kira na waya, yana son ya magana da ni. Yana son ya magana da ni. Yana son ya magana da ni. To yanayi ni kuma ka san yadda rayuwa take, wanda kai maran nan kana ta yi min magana in je in kira. To abin da ke magana yadda muke da su, kaga akwai dan wani crisis da ya faru da tsakanin da wannan Bahagon Umaru.
Ka kira ya garkuwar
Wanda kuma ni ban da buƙatar in irin wani abu ya ci gaba da faruwa. Haka zalika dogon Allah da geza ina gida ta WhatsApp ya yi min magana har na ɗauko har ya ɗauko kilif ɗina inda nake bayanin nan da dan su da shi da Alasan, yana ganin kamar ci na wai kamar ci mai zarafi ne ni. To shi yasa ana ta magana garkuwar dodin da ƙyale Eh, saboda me?
Ba ka so ka yi magana akan shi ba,
Saboda ina da al'adar wani lokaci kaga kamar da inda aka yi to ba lalle mutum ya mai haƙuri abu in haƙuri ban maida ba. Amma yanzu maganar da ake bin da sauransu, wallahi duk wannan magana ne dai na bai ɓaci. Duk abin da za ka yi.
To, Shamsu. Ka kyauta ma kanka.
Garkuwar Cindo shi ne ɗan damben da cikin yan damben Gurma da baka isa ka kawo wanda mutum zai bige shi, mutum zai bige shi ko cikin ya sanyi ɗin nan, wallahi ji sai ya sake rama, sai ya yi kitsan na ya rama ba. Garkuwar Cindo yana cikin wa'anda idan ka buɗe baki duk wanda a Najeriya kaf ka ce garkuwar Cindo na sa ma dambe da shi, wallahi tallahi sai yayi damben. Nan Sokoto kwanan baya kaɗan dogon Sisko ya zo har yana bubbuɗawa, ana zuga shi lokacin ya kai. Akwai wasu 'yan dambe waɗanda ya kamata a ce sun yi magani ne cikin gidan nan ko kuma sun kama shi dambe, sai zama su cewa sun ma koma tsoron shi. Wanda da ƙarshe suka tsere suka bar gari, duk da ba shi ba akan shi kaɗai ne ba, babban wanda aka yi ma gudu yanzu Alasan ne. Suka tsere suka bar gari. Wallahi tallahi billahi yan garkuwar Cindo ne ƙarya irin dogon Wallahi sai dai a kashe shi.
Sai dai a kashe shi. Gaskiya ne, Shamsu.
Yanzu akwai 'yan damben da nan Sokoto ga manan, wallahi sun tsere sun bar Sokoto akan Alasan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sun tsere sun bar Sokoto akan Alasan. Shekaran jiya ga autan na Aisha ma kwana 3 an samu dambe da Alasan.
Kwana 3 ya ce bai dambe da kowa sai Alasan.
Kullum ya ce ba a dambe da aka tabbatar da dai da an zo a je za a yi damben, ko da sahiya ta waye to cikin dare a autan na Aisha aka karta kayan a tsere.
Zakara ya bashi sa'a.
An zo an shigo da dibin cewa Autan Aisha zai dambe, aka tambaya aka ce Autan Aisha a zaka ya buɗa.
Akwai taro da za su yi gidan Ali Zuma, wannan ba ka yi mishi uzuri cewa yana ɗaya daga cikin abin da zai je ya halatta. Kuma akwai mai gidansa Akwai mai gidansa da za a yi ma buki a Marabayyan ya shi ma yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa Autan Aisha ya tafi.
Kwana uku aka biyo shi. Aminu. A'a, ban yadda ba.
Baka yadda ba?
Ban yadda ba.
To.
Kana ji na da kyau? Garkuwar Cindo shi ne bai ma Alasan wannan. Garkuwar Cindo yana nan Sokoto. Ya ɗauki kafa. Ya je Kano. Ka san ko ina ne Kano?
Eh.
Ko da ya je Kano, ai kullum ya bige garkuwar Cindo nan gari.
Gaskiya ne.
Ai kullum yana Kano ko da garkuwar Cindo ya je.
To.
Alasan wanda tabbaci yanzu babu ɗan dambe na gargajiya wanda ke buga ɗan dambe wanda sai dai ka ce ya zo na biyu ko na uku, amma na ɗaya dai Alasan ne. Alasan yana Kano.
Yana Kano.
Autan Mamman wanda yana cikin waɗanda ke ba garkuwar Cindo kashi da kuma a wannan da ke so shi da Autan Mamman yana Kano. Garkuwar Cindo ya je Kano.
Gaskiya
Su Jiniyo Ramadan suna Kano.
Kwarai.
Garkuwar Cindo ya je Kano.
Biyun ɗan Sama'ila na Kano, Dogo Baran Dage na Kano.
Biyun ɗan Sama'ila Yana Kano. Dogo Baran Dage, kadiba yadda suke dambe, yana Kano. Garkuwar Cindo ya bar Sokoto.
Dogon Messi.
Dogon Messi yana Kano. Garkuwar Cindo ya jaye ya je ya shiga, ya je can ya shiga. Ya san daga su kuma ya san idan ya je, wallahi duk ya je wa'annan duk sai ya dambe da su. Kuma ya je ya dambe da Alhassan. Ai kullum ya bige shi nan garin.
Sun Can da ai kullum ƙwarai.
Kuma su yi dambe ɗaya. Yawa suka ya je can sai da aka sami dambe da ai kullum kuma ya yi. Kuma ya zo ya da Alhassan din. Ashe kaga ce kenan garkuwar Cindo. Ni ba zan ce kai ba. Amma duk wanda ya isa ya kawo min ɗan damben da ke haka. Dogon Messi ya bige garkuwar Cindo, garkuwar Cindo ya rama. Autan Mamma ya bige garkuwar Cindo, garkuwar Cindo ya rama.
Zazu.
Zazu ya bige garkuwar Cindo, garkuwar Cindo ya rama. Ramadan ya bige garkuwar Cindo, garkuwar Cindo ya rama. Suna nan birjit, Dogon Messi. Suna da yawa waɗanda duk sun bige garkuwar Cindo. Wallahi sai da garkuwar Cindo ya zo ya same su ya rama kisan da suka mai.
Ina ajiyar ɗan digiri ya rama. Ta. Bari mu je gaba, ila in ya kira ka zai ce ka faɗa malamin na rama kisan nan ga ajiyar ɗan digiri, amma ni dai ban gani ba.
To suna da yawa fa, ba su kaɗai suka rage ba.
Waɗanda ya rama ba?
Eh.
To kama sauran wa?
Lalle Roga Zazu ba zan mance ba, kunan su kutu an zo babu wanda ya kaso nan da shi, kuma Dogon Sisku kuma ya buge shi ai. Kuma ya rama. Kisa da Dogon Sisku.
A shi ya rama, shi ya fara buge Dogon Ina?
To ya sake kara mai. Ko kana ne wannan damben na garkuwar
Daga ba su sake yin wani ba wanda ya buge garkuwar Cindo ya yi tullu tsullu. Shamsu, tunda muna magana garkuwar Cindo, akwai wani dambe da ya yi wato 'yan shekaru 2 zuwa 3 da sun ka wuce, ko in ce shekara 2 dai, da shi da Irmage. Damben nan yana ɗaya daga cikin wanda ya taimaki garkuwar Cindo ya farfaɗo. Saboda irin turame da kwanakin da an kai ana buga wannan damben bai kisa ba. Kuma ya yi dambe da Kosila yi haka nan duk dai a gasa guda. Kafin a yi yes ono 'Yar Mage ya hidda shi.
Tabbas.
Shamsu, an kwana 3 na ga ɗan Liti ya matsa cewa kan wannan damben a yi shi. Ko in ce 'yan kallo, don ba zan ce ɗan Liti shi kaɗai ba, don ko duk yadda ɗan Liti ke son a yi damben, in 'yan kallo ba su buƙata, ba su ba shi goyon baya, ba za a yi damben ba.
Lalle ka mai adalci, saboda za ka ga wata ran in ma kuna son wannan.
yana tambayar Eh. To ko cewa ni shi ai ba yadda zai yi da ni. Kana ji da kyau. Menene hikimar haɗa 'Yar Mage dambe da garkuwar Cindo? Saboda na ga 'Yar Mage yana ba garkuwar Cindo wani girma.
To.
Shekaran jiya an ce a yi, ya ce a'a. Kamar girma ne yake ba, amma dai finally jiya sun sa hannu cewa za su yi wannan damben. Na farko ba wai ina son mu yi hasashe akan abin da damben zai zama ba. Mi a hikimar haɗa 'Yar Mage da garkuwar Cindo yanzu? Mina na 'yan kallo za su sa su gani.
Kamar yadda nake gaya masu mahiyar lokuta, akwai 'yan damben da ba su kishin kansu. Har gobe idan aka samu garkuwar Cindo dambe da wani babban ɗan dambe, sai yanzu an kalla.
Gaskiya ne.
Shi yana da wannan tasirin.
Haka ne.
Kuma kowa ya sani. Ko yau za a zo an sa mai dambe yaran Musa. Kaga dai da gidan nan yayi.
Ya cika
Ya zo ya da ɗan Aliyu, gidan nan ya cika ya batse. Aka zo yadda ai kullum gidan nan ya cika ya batse. Da rana an sa musu dambe ma da sakwara, gidan nan sai da ya cika ya batse. To lalle duk wanda ya sa wannan dambe, ni ina jinjina mai, sannan kuma duk wanda ya ga damben yadda damben su ya wakana, yadda aka ci da bala'in da aka yi. To lalle lalle yana buƙatar ya ƙara ganin wannan damben, saboda dambe ne wanda gaskiya irin damben na yadda ake ko turmi ɗaya aka biya, ko turmi aka yi ɗaya an biya, idan aka yi turmi uku gaskiya ko 5,000 5,000 ko ka biya, In dai har da damben yake haka za a yi shi. To in shi bi izinin lahi an biya. Kuma wannan karon ina tunanin wannan dambe inda ya yi shi, to za a faɗi.
Mu duba 'Yar Mage, mu duba Garkuwar Cindo. Lokacin da sun kai wancan damben, lokacin da Garkuwar Cindo yake farfaduwa ne daga wani sanyi da ya yi. Shi kuma 'Yar Mage a lokacin yake da zahi sosai. To yanzu ana ganin Garkuwar Cindo ya dawo ya farfado. Ko ba haka ba? Idan za ka yi hasashe na wannan damben, in har zai yi kisa ko ba zai yi kisa ba, shi za mu fara sannan mu je possibility. Za yi kisa ko ba zai kisa ba wannan damben? Ga naka hasashe.
Ka san ni a situation nake gaya ma idan kaza ya faru. Idan dai dun kaga 'Yar Mage yana daga cikin 'yan damben da ke da wannan abin na zamiya idan kana dambe da shi.
Gaskiya ne.
Yana da ƙoƙarin koyo shi idan ka zo misali za ka rutsa shi. Yana da zamiya, sannan kuma sai ya ɗau target ɗinka sannan ya kai ma duka.
Sannan ya kai sara ƙwarai da gaske.
Yana da wannan. To ina so 'Yar Mage sani. Idan dai irin wancan damben da zai yi da shi Garkuwar Cindo. To seriously gaskiya kai tsaye na bi tunanin damben nan za a yi lura da shi. Amma in 'Yar Mage ya ce za a tsaye da kafa wallahi sai garkuwa ya rage 'Yar Mage.
Idan kowa zai tsaye da kafa su buga, kamar yadda sun ka saba, Kashi nawa za ka ba Garkuwar Cindo, kashi nawa za ka ba 'Yar Mage?
Zan ba Garkuwar Cindo kashi 51, in bayar Mage kashi 49.
A? Ka race 50-50 kai.
To 'Yar Mage ta za a yi, ai Mage ya wuce da damben da za ka rena shi.
Akwai possibility 'Yar Mage na iya buge Garkuwar Cindo ga damben gobe, jibi?
To.
Ga naka hasashe. Garkuwar shi akwai wani dalilin da zai sa 'Yar Mage ya iya buge Garkuwar Cindo?
To. Faɗuwa za ta ke da a dambe. Amma dai gaskiya ban san, ban tunani.
Ba ka tunanin 'Yar Mage zai iya buge Garkuwar Cindo?
Gaskiya ban tunani. Iyaka dai shi babban abu ne yanda na gaya ma, in dai 'Yar Mage zai ce zai tsaye da kafa shi, wallahi sai ya faɗi. Mami issue kuma idan bai tsida ba yana zagaye zagayen nan, to an iya yin duro. Saboda bari in gaya ma, Garkuwar Cindo ba duk duka ke kada shi ba.
Za a iya tsakanin su.
Sannan kuma da wannan babban ce da na yi la'akari da cewa kwanan baya lokacin da suka yi wancan damben, shi Garkuwar Cindo ana ma neman ya farfaɗo ne aka yi wannan. Shi kuma 'Yar Mage lokacin yana cikin zafi ne, yana ci da wuta.
Gaskiya ne.
To na yi la'akari da wannan kuma na kalli damben Garkuwar Cindo a yanzu. Na kalli ta damben shi a can da idan da aka fito. Saboda presently yanzu akwai wani abu kwara ɗaya.
Mene ne?
Yana da waya ga mutum na dambe da Alasan. Kai ba ma mai tsaya ma Alasan ka dai ma raina wata magana. Duk wanda zai taka dambe da Alasan yanzu Alasan ke bin shi. Kowaye. Wallahi Garkuwar Cindo da ke dan iya kokartawa ya ce zai dan tsaya bai yi wani gudu da yawa ba. Shi kadai ne Garkuwar Cindo, shi kadai ne ke da wannan. Amma har dogon dogo yau idan suna dambe da Alasan, wallahi Alasan ke bin shi. Alasan ke bin shi.
Alasan ke bin shi.
Sosai. Garkuwar Cindo shi kadai ne dan damben da ke dan abin nan kafa. Sannan ina son sauran 'yan damben waɗanda suka tsere sai koyi da Garkuwar Cindo. Garkuwar Cindo bai da tsoro. Garkuwar Cindo idan ka bige shi, babban abin da zai in damben gasa na zai cire bazar kawai sai ya ba da. Kawai ya tayi shi.
Bai damuwa.
Bai damuwa.
Saboda shi ma ya san yana bugewa.
Sosai. Sannan kuma gobe ya fito ya nemi fansa, za a ga ya zo yana abin shi. Surely ba a magana tsoro a rayuwar shi.
To, Shamsu, za mu rufe da wata magana guda tak.
Na'am.
Tambaya ce zan maka. Me ke faruwa ga Musan Gyalange?
To, ita gasar rayuwa yadda take.
Don za mu zo mu yi magana. Na ga har da dogo ya samu nan garin. Akwai wata sabbin 'yan damben Jamus sun ka tawo Sokoto Shamsu suna ba mu suna suna taya abin kirki.
Lalle. To ai abin da ka gaya ba. Yanzu kaga kamar shi wannan dogon ya ta ya ta kama Garkuwar Cindo, Garkuwar Cindo ya ki.
Cikin minti mu koma.
To Musa abin da ya tsaye shi ni dai a ɓangare na ɗaya zan faɗa, ɗaya ba zan faɗa ba.
To.
Saboda ɗayan ba zai ba za ba nan ya kamata. Wancan shi ya ja. Amma kuma daga baya wannan shine Musa yana bari duka yana sauka ga jikin shi. Darar kuma duka mai ƙarfi yana sauka ga jikin shi ne.
Wannan gaskiya ne.
Wannan ya samu dalili ne ta kuma ya rasa kunkuru yanzu. Wallahi bai da kunkuru. To ba sani ba.
To kunkuru na ciwon baya ne ya kan mai ko kuma wancan na misali?
Sai Sharif. Na sai Sharif. To gaskiya wannan ciwon kunkurun.
Gaskiya dama yana da shi. Gaskiya.
Yawa Dama yana da shi saboda ranar da suka yi dambe final da dogon dogo wanda bai na kuɗi. The same thing ko da ya shigo ma Yana da wannan ciwon. Iyaka ya daure ya yi dambe ne.
Allah ka ba mu san gyalange lahiya, Shamsu. Da za mu yi sanarwa ta musamman, Shamsu, ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya cewa ranar Asabar, in Allah ya kai mu gobe kenan, akwai gagarumin ajo na Alasan Garkuwar Bahagon 'yan sanda na ɓangaren Jamus, wanda Allah ya bashi nasarar cin mota mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Ahmad Aliyu FCNA, a wato wanda ya samu nasara ya buge shagon Kosilaye. So a madadin ya ba mu saƙon sanarwar gayyata.
Ban ma tattauna gaba dan da ba da fadar ba. Amma dai kamata
Za mu yi. Muna gayyata, ya ce a gaya ma 'yan dambe da 'yan damben Gurumada da 'yan damben Jamus da 'yan damben Kudu duka duka, yana gayyata ku, wanda Allah ya ba dama ya taho domin ya halarci wannan ajo nashi da taya shi murna a ita wannan mota da ya ci. Shamsu, da mi za ka rihe? Lokacin da aka ɗiban muna ya riga ya kawo jiki, Shamsu.
To, abin da zan rage da shi shine mutane su sani Alasan Banana yana nan Sokoto kafin ya wuce. Da haka duk wanda ke cikin birnin Sokoto ko gefe, akwai waɗanda zan ce zan yi musu roƙon da cewa su taya mu da addu'a da goyon baya, shine a waɗanda suna da yawa waɗanda sun taya mu da addu'a ga wasannin nan, kuma su ci gaba da taya mu da addu'a na ganin cewa wannan wasar ya ci gaba, saboda yadda kaga an yi final, alhamdulillah, cikin kwanciyar hankali an ƙare, duk da dai an bi ni an shagon ni ga an bi ni da itace wallahi. Na ga mutane. Haka ni ina ma kowa fatan alkhairi kuma inda akan Alasan ne, ina gaida Baba Amadon Gari, Shamsu Gwammaja, Sa'idu Maiduguri, a something abin nan, da kuma wani yaro na Alhaji Ali Mai Zinari.
Allah shi Allah shi ke kare ɗan adam.
Duk ina jinjina musu kuma ina musu fatan alkhairi, kuma ina son da Allah a ci gaba da yi mana taya mu da addu'a. Wannan wasar, yadda duk wasar da ake aka sa daidai gwargwado yadda ake nan mota ya kare lafiya, sauran ma da dukkan mutanen duniya su yi mana dan Allah su taya mu da wannan addu'a cewa dan mai ci gaba da taya cikin nasara.
A madadin duk wanda suka taimaka shi wannan shiri ya zo gare ku, musamman tashoshinmu da muka kawo muku shi wannan shiri. Shamsu Shagon Niga TV, Gidanmu Arewa, Jaruman Dambe TV, sai kuma Al'amin Sokoto TV da muka kawo muku shi wannan shiri. Ni Al'amin Sokoto nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.